Ka danna subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga gida Najeriya zuwa wato jamhuriyar ta Nijar da Burkina Faso da ƙasar Mali. Wanda babu shakka cikin rahoton namu da muke tafe da shi za ku ji cewa shin menene wato fa'idar wato ficewar wayannan ƙasashe guda uku na yankin Sahel, wanda yanzu haka ake ci gaba da cece-kuce akan wato ficewar tasu. Wanda mai sauraro, sai ka biyo mu a cikin labaran namu da za mu sama domin ka ji abu dalili na ficewar wayannan ƙasashe guda uku. Wanda babu shakka shagalin da wato wayannan ƙasashe guda uku suka gabatar a jiya ya ƙara dawo da baya da ƙura, domin babu shakka a yanzu haka ƙasashe da dama na ta tofa albarkacin bakinsu game da wato ƙungiyar raya tattalin arziki ta ECOWAS ɗin. Wanda wasu na ganin cewa ficewar wato ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso da ƙasar Mali daga ƙungiyar raya tattalin arziki babu shakka zai maida wato ƙungiyar koma baya. Wasu kuwa na ganin cewa ficewar wato wayannan ƙasashe guda uku ba zai maida wato ƙungiyar baya ba. Wasu kuwa na ganin cewa babu shakka 'yan ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso suna ƙaunar wato ƙungiyar raya tattalin arziki na ECOWAS, sai dai wato shugabanninsu ne ba sa buƙata. Inda kuma da dama, mai sauraro, za ka ga da alamu wato wannan magana ba gaskiya ba ce, domin idan ka duba za ka ga cewa da dama daga cikin 'yan ƙasashen, musamman ka duba ƙasar Nijar, za ka ga da dama daga cikin 'yan ƙasar na goyon bayan wato gwamnatin CNSP ta Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani na wato ficewarta daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ta ECOWAS a wannan lokaci, wanda yanzu haka suka fi shekara guda da wato ficewa daga wannan ƙungiya. Wanda duk a cikin labaran namu za ku ji irin wayannan abubuwa da kuma irin batun da ke faruwa a Najeriya da kuma wato ƙasar Amurka. Amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ki mana alamar liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka idan muka faro da gida Najeriya, irin abubuwan da ke faruwa jama'a na ƙasar Najeriya, batun ne wato ke ci gaba da wakana, domin babu shakka su kansu 'yan Najeriya na tattaunawa da kuma tsokaci akan wannan, akan abin da ke faruwa tsakanin wato ƙungiyar raya tattalin arzikin ta ECOWAS da kuma wato ƙungiyar AES, wato Nijar, Mali, Burkina Faso da ƙasar Malin. Wanda wasu na ganin cewa ya kamata wato ƙungiyar raya tattalin arzikin ta ECOWAS ta ƙara yi wa wayannan ƙasashe tayin wato ƙara komowa cikin wannan ƙungiya, ko da hakan zai sa wato su dawo cikin wannan ƙungiya domin a ci gaba da tafiya tare da su. Wanda wasu kuwa na ganin cewa babu shakka wannan ƙungiya ko da ta yi masu tayi fa ba za su dawo cikin wannan ƙungiya ba, domin idan ka duba za ka ga cewa wannan shugabannin ba su a wannan lokaci ba sa ƙaunar wannan ƙungiya ta raya tattalin arzikin ta ECOWAS, wanda hakan ne sa suka buɗe ƙungiyar tasu wato ta AES, wato ta haɗa wadda ta haɗa Nijar, Mali, Burkina Faso idan baka manta ba, wanda wannan ƙungiya ita kanta ta kai shekara guda da kafa ta, wanda ba don wanda a lokacin da suka fice daga wannan ƙungiya ta ECOWAS, a lokacin suka kafa wannan ƙungiya ta AES ɗin wadda ta haɗa Nijar, Mali, Burkina Faso, wanda kuma wannan ƙungiya ba sun haɗa ta ne don wani abu ba sai illa wato taimakon junansu baki ɗaya, wanda idan Nijar tana cikin matsala to fa za su haɗa kansu wajen sun inganta ta, wajen wato shawo kan wannan matsala, kamar yadda Burkina Faso ce ta samu matsala, haka za su cure kansu wajen wato bawa junansu wato zaman lafiya ko wato daidaita junansu. Wanda babu shakka ka san cewa wannan ƙungiya ta wato Nijar, Mali, Burkina Faso wadda ake kiranta da AES ta samu karɓuwa a wayannan ƙasashe guda biyu.
Domin da dama daga cikin 'yan ƙasashen suna goyon bayan wannan ƙungiya, domin babu shakka sun tabbatar da cewa haɗin kai ne wanda kuma zai kawo masu ci gaba a yankin nasu na Sahel. Masu sauraro, me kake tunani game da irin abubuwan da ke faruwa a wannan lokaci game da wato ƙungiyar raya tattalin arzikin ta ECOWAS da kuma wato ƙungiyar wato AES, Nijar, Mali, Burkina Faso da ƙasar Mali? Inda mai sauraro, a nan muka kama ƙarshen wannan rahoto da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.